Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan yankin Gabas ta Tsakiya na gab da faɗa mummunan yanayin yaƙi. Masu kaɗa ƙuri'a za su fita zaɓen shugaban ƙasa a Sri Lanka. A jihar Edon Najeriya kuwa za a yi zaɓen gwamna ne a yau. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa ya ce halin kuncin da ake ciki shi ya zabar da shi domin taimakawa masu ƙaramin ƙarfi.
Wasu na nan suna neman abinci, kamar irin wannan bala'i na 'yan bandit, akwai marayu, akwai mata uwaye, ba abinci, ba wurin kwana, ba kwanciyar hankali, ba kuma inda ka je ka samu abincin ga.
Muna ɗauke da ƙarin bayani a filin Gane Mini Hanya. Hukumomi a jihar Zamfaran Najeriya na ɗaukar matakai kan yawan hatsarin da kwale-kwale ke yi da mutane a ciki.
SEMA da NEMA akan suna son za su tallafa mana da gudunmawa waɗannan na'urorin waɗanda in an ga matsala ana iya sawa domin a samu sauƙi ko a samu sassarci. Za mu ba su wasu mutane waɗanda za su a training kamar su masu aikin jiragen.
To amma za mu fara da labaran duniya. Babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yankin Gabas ta Tsakiya na gab da faɗa mummunan yanayin da ka iya haddasa yaƙi wanda zai ɗaiɗaita yankin baki ɗaya. Jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya kan harkokin siyasa Rosemary DiCarlo ta gabatar da jawabi gaban Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Too many lives have been lost. Too many people have been displaced.
Ta ce mutane da dama sun mutu, da dama sun rasa mahallansu, an rasa dukiya, amma idan lamura suka ci gaba da tafiya akan haka, lamarin zai munana. Shi ma shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce duk duniya na zargin Isra'ila da kai harin da ka iya rikidewa aikata laifukan yaƙi. Ƙungiyar Hezbollah ta tabbatar da mutuwar babban kwamandan sojinta Ibrahim Aqil sakamakon mummunan hare-haren sama da Isra'ila ta kai kudancin Lebanon a jiya Juma'a a birnin Beirut. Tun da fari Isra'ila ta ce wato Aqil shine yana ɗaya daga cikin manyan masu faɗa a jiya ƙungiyar Hezbollah. Jami'ai a Lebanon ɗin kuma sun ce mutane 14 harin ya hallaka, wasu gwammai kuma sun jikkata lokacin da makamai masu linzami suka faɗa yankin Dahiya mai cunkoson jama'a kuma wurin da Hezbollah ke da ƙarfin iko. Harin na jiya Juma'a dai irin shi ne na farko tun bayan wanda aka kai a watan Yuli da ya hallaka shugaban sojin Hezbollah Fuad Shukri. 'Yan sanda a Indonesia sun ce 'yan tawayen nan na West Papua da ke ƙasar sun sako mutumin nan, wato sun sako matukin jirgin nan da suke tsare da shi shekara ɗaya da rabi da suka gabata. Philip Mehrtens ya shaƙi iskar 'yanci ne daga hannun ƙungiyar Free West Papua Movement bayan shiga tsakanin da wakilan al'umma da malaman addini suka yi. An kama matukin jirgin ne jim kaɗan bayan ya sauka da ƙaramin jirgi a tsaunin Nduga wanda ke yankin da aka sace shin. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Al'ummar Sri Lanka na kaɗa ƙuri'ar zaɓen sabon shugaban ƙasar da suke fatan zai gyara ƙasar wadda tattalin arzikinta ya rushe shekaru 2 da suka gabata.
Still reeling from the effects of an economic crisis 2 years ago, Sri Lankans are looking for a leader.
Wakilar BBC ta ce har yanzu ƙasar na ji a jikinta tun bayan durƙushewar tattalin arzikinta shekaru 2 da suka gabata. Sri Lanka dai na fatan samun shugaban da zai saisaita lamura. Dubban masu zanga-zanga a sassa daban-daban na ƙasar ke kokawa kan hauhawar farashin kayayyaki da ƙarancin abinci. Lamarin da ya sanya dole shugaban lokacin Gotabaya Rajapaksa ya tsere daga Sri Lanka, daga baya kuma ya yi murabus. Wata kotu a birnin Washington na Amurka ta yanke hukunci kan wani kasurgumin shugaban ƙungiyar safarar muggan ƙwayoyi da sai da makamai a gaban shari'a. Ruben Oseguera Gonzalez dai, wanda aka fi sani da El Mencho, shine ya jagoranci, wato shine jagoran haɗakar ƙungiyar safarar ƙwaya ta Jalisco New Generation Cartel.
A jury found Oseguera Gonzalez guilty of smuggling cocaine and methamphetamine.
Wakilin BBC ya ce mai gabatar da kara ya samu Oseguera Gonzalez da laifin safarar ƙwaya zuwa Amurka, an kuma same shi da laifin mallakar makamai ba bisa ka'ida ba. Tun dai a shekarar 2015 aka kama shi a arewacin Mexico, aka kuma tasa ƙeyarsa zuwa Amurka shekaru 4 da suka gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To.
Madalla, sai kuma rahotanni. Wata babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗin cewa yankin Gabas ta Tsakiya na cikin haɗarin faɗawa rikicin da zai iya durƙusar da yankin. Babbar jami'ar harkokin siyasa ta Majalisar Ɗinkin Duniya Rosemary DiCarlo ta bayyana haka ne a yayin taron kwamitin tsaro na majalisar bayan hare-haren wannan mako da aka kai kan na'urorin sadarwa da wayoyin oba-oba wanda Hezbollah ke amfani da su, waɗanda kuma suka riƙa fashewa inda suka hallaka aƙalla mutum 37 da raunata wajen mutum 3,000. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na tattauna halin da ake ciki ne dangane da haɗarin fadawar yankin na Gabas ta Tsakiya cikin ƙazamin rikici bayan miyagun hare-haren Isra'ila kwana 4 akan Hezbollah, musamman ma dai hare-haren ranar Talata da Laraba, inda ƙananan na'urorin sadarwa da wayoyin oba-oba da Hezbollah ke amfani da su suka riƙa fashewa a hannun jama'a, lamarin da Lebanon ta ce ya hallaka aƙalla mutum 37 tare da jikkata dubbai. Isra'ila dai bata fito fili ta ɗauki alhakin kai waɗannan hare-haren ba, illa dai ministan ta na tsaro Yoav Gallant da ya fito ya ce Isra'ila ta buɗe sabon babi a yaƙin, inda za ta karkata ga kai hare-hare kudancin Lebanon don kare arewacinta. Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya kan kare 'yancin ɗan Adam Volker Turk ya ce hare-haren na na'urori ka iya zama miyagun laifukan yaƙi. Mataimakiyar babban sakataren majalisar akan harkokin siyasa ko Rosemary DiCarlo ta shaida a kwamitin tsaron cewa ci gaba da waɗannan hare-hare ka iya sa a ga halin da yankin yake ciki yanzu ya zama kamar ba a ga komai ba. Jami'ar ta ce har yanzu ba a makara ba a diplomasiya. A hare-haren Isra'ila na baya-bayan nan a jiya Juma'a, ta ce ta kashe kwamandojin Hezbollah 10 a wani harin sama da ta kai Beirut. Daga cikin manyan kwamandojin akwai fitacce Ibrahim Aqil, wanda Amurka ta taɓa sanya tukuicin dala miliyan 7 a kansa bisa zarginsa da kitsa hare-hare biyu a Beirut a 1983. Harin bama-baman da aka kai da wata babbar mota da ya kashe sama da mutum 300 a ofishin jakadancin Amurka da kuma wani harin a wani barikin zaratan sojojin Amurka, duka a babban birnin Lebanon din. Da yake jawabi a yayin taron na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, ministan harkokin wajen Lebanon Abdallah Bou Habib ya yi Allah wadare da hare-haren na Isra'ila, waɗanda ya ce suna kafar ungulu ga duk wani yunkuri na kawo ƙarshen rikicin.
تأتي هذه الهجمات التي تمثل سابقة خطرة وغير مسبوقة.
Ya ce, waɗannan hare-hare miyagun abubuwa ne da ba a taɓa gani ba a tarihin yaƙe-yaƙe, kuma sun zo ne bayan da Isra'ila ta ayyana cikakken yaƙi a kan Lebanon, inda ta mayar da Lebanon zuwa zamanin da na jahiliya.
بل تبعتها بإصدار تصريحات رسمية.
A martaninsa, jakadan Isra'ila Majalisar ta Ɗinkin Duniya Danny Danon ya ce Isra'ila za ta ci gaba da yin duk wani abu da ta ga ya zama dole domin kare kanta.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, hankula sun karkata kan jihar Edo, inda al'ummar jihar za su fita rumfunan zaɓe da safiyar yau Asabar domin zaɓen gwamna. 'Yan takara 18 ne dai za su fafata a wannan zaɓe, sai dai fafatawar za ta fi zafi ne tsakanin 'yan takarar manyan jam'iyyun siyasar ƙasar. Jam'iyyar PDP ta tsayar da Asue Ighodalo, sai kuma jam'iyyar APC da ta tsayar da Monday Okpebholo, sai kuma Olumide Akpata da ya tsaya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar Labour. Zubairu Ahmad ya duba mana kaɗan daga tarihin rayuwar waɗannan 'yan takara uku, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
'Yan takarar guda uku dai ana ganin su ne na gaba-gaba a cikin jerin 'yan takara kusan 18 da ke neman kujerar gwamnan jihar Edon. Bari mu soma da Asue Ighodalo na jam'iyyar PDP. An haifi Ighodalo, masanin tattalin arziki, lauya kuma ɗan siyasa, a cikin watan Yulin shekarar 1959 a ƙauyen Igueben da ke gundumar Ohonme na ƙaramar hukumar Isan ta Kudu maso gabas da ke jihar. Mai shekara 64 na da ƙwarewa a fannin hada-hadar hannayen jari da kamfanoni da kuma ƙwarewa a fannin dokoki da suka shafi kasuwanci. Asue, kamar yadda ake kiransa a jihar, tsohon shugaban bankin Sterling ne, sannan kuma ya aiki da kwamitin tattalin arziki ƙarƙashin tsohon gwamnan jihar Adams Oshiomhole da kuma gwamnan mai ci Godwin Obaseki. Daga cikin alƙawuran da ya mayar hankali sun haɗa da inganta rayuwar al'umma, musamman marasa ƙarfi, ta hanyar baiwa mutum 50,000 tallafin kuɗi na naira 20,000 a tsawon watanni 3, da kuma samar da tituna masu tsawon kilomita 2,000 a faɗin jihar. Zai kuma dasa bishiyoyi 500,000 a shekarar farko ta kama aiki, inda kuma za a ƙara yawansu zuwa miliyan 1 a shekara ta biyu. Sauran su ne samar da ruwan sha ga garuruwa fiye da 500 a faɗin jihar ta Edo. Sai kuma ɗan takarar jam'iyyar APC, Sanata Monday Okpebholo, wanda fitaccen ɗan siyasa ne a jihar Edo da aka haifa a ƙauyen Idomeni na ƙaramar hukumar Isan da ke tsakiyar jihar a shekarar 1970, inda ya fara harkokin kasuwanci kafin ya koma siyasa. Ɗan takarar mai shekara 53 yanzu haka ɗan majalisar dattawan Najeriya ne mai wakiltar Edo ta Tsakiya a zauren majalisar dattawa ƙarƙashin jam'iyyar APC. Okpebholo na samun goyon bayan tsohon gwamnan jihar kuma jagoran APC a jihar Adams Oshiomhole, Lamarin da ya sa wasu ke ganin zai tasiri sosai a zaɓen. Daga cikin manyan alƙawuransa a zaɓen su ne kyautata tsarin lafiya ga mata da ƙananan yara, da kyautata makomar waɗanda suka yi ritaya da kuma tsofaffi ta hanyar tsarin inshorar lafiya, da inganta fannin ilimi ta hanyar rage kuɗaɗen karatu da ɗaukar nauyin 'ya'yan talakawa, da kuma mayar da hankali kan samar da arziki ta hanyar ƙirƙirar ayyukan yi, inda za a sauya tunanin 'yan jihar daga masu neman aiki zuwa masu samar da aiki, da inganta sha'anin tsaro ta hanyar amfani da gidauniyar tsaro ta Edo wajen baiwa manoma kariya da 'yan kasuwa da masu saka jari da sauran al'ummar jihar. Sai kuma Olumide Akpata na jam'iyyar Labour, wanda fitaccen masanin harkokin shari'a ne, daga baya kuma ya rikide zuwa siyasa. An haifi Mr. Akpata a shekarar 1972, inda ya karanci fannin shari'a. Ya zama lauya a watan Disamban shekarar 1993, inda daga baya ya kafa ofishinsa na ƙashin kai mai suna Ten Plus. Mai shekara 51, wanda ya riƙe matsayin shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA, Akpata bai daɗe ba a fagen siyasa, sai dai sananne ne ga jama'ar jihar, musamman a yankunan karkara. Daga cikin manyan alƙawarin da ya ɗauka sun haɗa da yi wa tsarin shari'a kwaskwarima domin tabbatar da daidaito a shari'a, da kuma ɗaukaka darajar asibitoci da kayan aiki na zamani, da inganta tsarin ayyukan agajin lafiya na gaggawa. Kazalika da ƙara yawan kuɗaɗe ga makarantu da cibiyoyin koyon sana'a ta yadda jama'a za su iya gogayya da kowa a duniya, da kuma tabbatar da yin komai a faifai a gwamnatance. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Benin a jihar Edon, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda akalla mutane huɗu ne suka rasa rayukansu yayin da wasu suka jikkata bayan wani kwale-kwale ya kife a ranar Juma'a ƙaramar hukumar Bukkuyum da ke jihar Zamfara. Lamarin na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan kifewar wasu kwale-kwale a nan ƙaramar hukumar ta Bukkuyum da kuma ƙaramar hukumar Gumi, duk da kiraye-kirayen da hukumomi ke yi na ɗaukan matakan kariya. Aisha Aliyu Jafar ta tuntuɓi Nasiru Muhammad, wanda shine kantoman riko na ƙaramar hukumar ta Bukkuyum, ga kuma ƙarin bayanin da ya mata.
Abin da ke faruwa, ni kaina na baro garin Bukkuyum na zo garin Gusau. Za mu yi mitin da Odita Janar, sai aka kira ni ake ce min ga abin da ke faruwa, gulbi ya zo sosai saboda an yi ruwa jiya da daddare. Wannan kwale-kwalen sai aka lodo mishi shanu guda biyu wayanda za a je da su kasuwar Gumi a Juma'a, kuma aka sa mutane kusan mutum 20. Kin ga lodin nan yawa kwale-kwalen nan uba. To bisa ga wannan yanayi ruwan sun yi oba sosai, irin itatuwa nan da gulbi ke ɗaukowa, sai suka haɗu da wannan jirgin. Wannan jirgin sai ya kwakwace. To nan ne aka samu salwantar mutuwan mutum huɗu. Akwai yara kuma akwai matsakaita haka. Sannan da wasu waɗanda suka galabaita, amma dai alhamdulillahi mun samu labarin cewa duk dai kowa an gan shi, sai dai su waɗannan mutanen guda huɗu waɗanda Allah ya wa rasuwa.
Su ma an gano gawarwakin su?
A wata mashaya ta Sadawa, eh, an gano gawawwakin su.
A hukumance babu wasu dokoki ko matakai ne da kuke ɗauka domin hana irin wannan cunkoso da ake samu?
Ana ɗaukan matakai sosai, su waɗannan sarakunan ruwan da waɗanda ke aikin ruwan. Akwai lokacin da an faɗa suna yi da mutane. Mutum ne zai zo ya isko jirgi ya tashi, zai tashi, yana zuwa bakin gulbi ko ya dawo da gona ko zena, kawai zai je kayan shi ya faɗa ya ce wallahi bai tashi ba, sai an tsallakar da shi. Ba zai yi hankuri jirgin ya je ya dawo ba, ko kuma ya yi hankurin ɗayan na tsakiyar ruwa kamun ya kawo ganga. Ba abin da ke kawo wannan haɗarin wallahi wanda ya ci uzuri na al'umma na mutane. Kamar ni gaya miki, akwai yara da mata waɗanda suna zuwa itace daji duka domin su samu abin da za su yi ma gidajen su lalurori. Akwai kuma waɗanda gona suke zuwa. Shi ko mai jirgin akwai sanda ma ya hasala wani ya ce ba zai ma tuka jirgin ba.
To a kwanakin baya ka shaida mun kuna shirye-shirye da kuma haɗin gwiwa da wasu hukumomi domin samar da kwale-kwale da dai sauransu. A ina aka tsaya da waɗannan shirye-shiryen?
Shi wannan muna shi wannan muna bisa gare shi. Magana da nake miki ma, mun je mun kira can ya wuri, mun yi magana, sun ba mu farashi, kuma mun yi magana da su, sun gaya mana cewa ga lokacin da za su haɗa, don ba a yasko su a haɗa, sai dai a ɗauko. Sai dai in kai yi magana za su buga su, da kin san da na itace ake yi, kuma yanzu na katako ne ake yi. Abin da muke jira su haɗa, sai mu yi payment ɗinsu, sannan su sa motoci su kawo mana, sannan a zo nan sai a sake buga shi.
Nasiru Muhammad kenan, kantoman riko na ƙaramar hukumar Bukkuyum a jihar Zamfaran Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. To a farkon shirin kun ji wata jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan halin da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya.
Madalla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. A Najeriya, halin matsi da kuma kuncin rayuwar da ɗimbin 'yan ƙasar suka shiga na ci gaba da tayar da hankula tare kuma da cusa damuwa a zukatan wasu. Wasu jagororin al'umma na cewa halin da ake ciki yana nuni da buƙatar kai ɗauki da tallafawa talakawa masu ƙaramin ƙarfi, waɗanda da yawan su dai ba sa da zarafin samun abincin da za su ci. Taɓarɓarewar tsaro a sassan arewacin ƙasar ta janyo manoma da dama ba sa iya zuwa gonakinsu, abin da ya ƙara ta'azzara matsin da iyalai da dama ke fama da shi. A irin wannan lamari ne ya sanya a baya-bayan nan tsohon gwamnan jihar Sokoto Dalhatu Attahiru Bafarawa ya sanar da ba da gudunmawar naira biliyan 1 ta hannun wata gidauniya ga jama'ar Sokoto domin rage musu raɗaɗi. Kuma kan haka ne a filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, Muktari Adamu Bawa ya tattauna da shi domin jin dalilinsa na yin hakan.
A matsayin mutum wanda a shugaba, kuma bayan shugaba mutum ya mutane suka zaɓe shi, bayan ya shekara 8 shina gwamna, ya sauka kuma shekara 17 da sauka, amma jama'a nan na tare da shi. Sannan kuma muka ga halin da ake ciki yanzu na matsuwa, wanda yake duk wani mai hali kuma har irina da aka aza min na ɗauki nauyin jama'a na jiha ta Sokoto. To bisa gaskiya na ga ya kamata, tunda ina da halin zan taimakawa, in ga ya zama dole gare ni in ga na taimaka musu. Mutum inda yana da imani a zuciyar shi, ya san irin yadda mutane ke ciki, wahala da ke cikin yanzu, ya kamata duk abin da yake shi ma ya ba da nashi gudunmuwa, ya ga cewa ya taimaka gwargwadon abin da ya iya yi don jama'a su samu sauƙi.
Takamaimai wannan kuɗi me za a yi da su?
To wannan an sa kwamiti waɗanda ni na riga na gama nawa. Wannan kwamiti na mutum takwas hakkin su ne su kewaya, muna local government 23 a jihar Sokoto, su kewaya da kansu. Amana ce aka ba su, su ga ina ne ake neman ruwan sha. Wasu na nan suna neman abinci, wasu suna nan suna neman sutura, kamar irin wannan bala'i na 'yan bandit. Akwai marayu, akwai matan marayu, mata uwaye ba abinci, ba wurin kwana. Sauran waɗannan abubuwa hakkin kwamiti ne ya diba ya ga kowace local government menene ya kamata a yi mata. Ban cewa fari, ban cewa baƙi, hakkin su ne, amana ce aka ba su, su je su yi abin da ya kamata da su da jama'a. Wannan ba abin da haɗa wannan harka da harkar siyasa. Harka ce ta jama'a ta a taimaka musu. Kana APC, kana PDP, kana ko me kake ne, ɗan jihar Sokoto ne, kana da hakkin in akwai buƙata a taimaka maka. Kamar da nake cewa wannan kuɗin da aka bayar, in ka dibi yawan jihar Sokoto kuma ka dibi kuɗin, sai ga ba wani abu ne wanda za a zako a ce zai ishi kowa, amma aƙalla dai mutum za a ga cewa ko da ruwa an samu ga ya sha rijiyarsu, to an taimaka mashi.
Ko a zuciyarka kai kana da wani mizani na cewar ga irin mutumin da kake ganin ya kamata ya cancanci ya ci gajiyar wani abu daga cikin wannan kuɗi da ka ware?
Ai 'yan kwamitin suna da hankali, kuma 'yan Sokoto ne, ba baƙi ba ne. Hakkin su ne su su je, ba abin da zan zo in ce ya kamata. So in ba an, me yasa ne aka sa kwamiti? Ai aikin su ne, ni ba aiki na ba ne.
Me ya gifta ranka har ka ga buƙatar ka ba da wannan gudunmawa ta naira biliyan 1 ga talakan Sokoto?
Ai wannan ba shine na farko gare ni ba. Tun kafin in yi gwamna akwai su da na taɓa ba da gudunmuwar miliyan 1. Ita ma ta sha labari wani lokacin wajen shekara 26 ko 27. Don tun farko ni addu'a ta zuwa ga Ubangiji na, Allah duk abin da za ka ba ni in ba don taimaki jama'a ba ne, kada Allah ba ni shi. Saboda haka ni duk abin da zan ba ni ban ganin ya kaɗan kuma ban ganin ya yawa. In dai har na tun da na tashi ina wannan har yanzu na ga ina da shekara 70 da haihuwa, abin da nake bayar taimako ban ci baya ba, gaba nake ci, to me zai hana ni ci gaba da hasada Allah shi rayuwata? Tun ana cewa an zaɓi mutum A lokacin ba don kuɗi za a zaɓe ka ba, sai dai don ƙauna. Saboda haka suka zaɓe ni, kaga ai duk abin da zan yi musu mai da biki ne, don su ke bi na bashi, ba ni ke bin su ba.
To in ka sauke nauyinka, alal misali an baka amana kuma ka sauke nauyin da aka ɗora maka gwargwado, ka yi shekara 8, kuma kai da kanka kana cewar a tambayi ɗan Sokoto game da ayyukan raya ƙasa da ka yi, me zai sa ka biyan bashi kenan?
To me zan yi da abin? Ai ba biyan bashi, jama'a cikin wahala yanzu. To me zan yi da abin? Ni na san ina da shi. In ma na ɓoye ban son a sani, Ubangiji shi ya san ina da shi. Kuma na san jama'a ta na wahala. To me zan yi da shi in ban ba su ba?
Ka fara magana kan cewar ana wahala. Ƙila ko ka yi la'akari da halin matsin rayuwa da ake ciki, hauhawar farashi, tsadar kayayyaki da sauransu, ga kuma kana ambatar halin rikici na 'yan tada ƙayar baya. Ban sani ba ko suna daga cikin abubuwan da suka zo zuciyarka ka ga buƙatar ka yi wannan abun a daidai wannan lokaci.
Ai da mutum ya ce ana cikin matsuwa, ba abinci, ba kwanciyar hankali, babu kuma inda ka je ka samu abincin ga, kuma ya yi wuya, ga rayuwa ana rasawa, ga abinci babu shi. Saboda kai ai matsuwa ce, wani bala'i ne wanda Ubangiji ya kawo mana. Shine mu yi taimaka ma jama'a gwargwadon mu abin da mutum ke iya shi. Wannan shi yasa ya zama dole, ni dai ban ce ga kowa ba, ni gare ni in ga na yi abin da na yi.
Wasu za su ce Bafarawa ɗan siyasa ne, mai yiwuwa ko akwai wani burbushi na niyyar siyasa a cikin wannan abu da kai?
Ai ba har yanzu ko sallah yayi sai an ce siyasa ce. Ka kusan shi a farillar rayuwar addinin Musulunci. Saboda haka na gaya ma duniya ba ni son zaɓe, ban son a zaɓe ni, ban son muƙami kowane iri ne. To amma duk da haka kullum a ce sadda ni yi kamar irin yadda nake gaya maka, nake taimaka mutane. Sannan kuma ko da yake ni tun da aka halicce ni, tun da aka fara siyasa tashi na, ni ma ita siyasa nake yi. Saboda haka ba za a yi karɓa da ita. Tahiyya ta ni ta yi ɗumi na, duk abin da ni sai an ce siyasa ce. Saboda haka ba ni jin ma jin tsoro a ce duk abin da ni siyasa ce. Amma shi Allah ya san abin da cikin zuciyata, ba abin da mutane za su faɗa ba.
To, har yanzu kana cikin fagen siyasa ne, akwai wata sha'awa ta takara nan gaba tunda ka saba fitowa takarar musamman shugaban ƙasa?
Bayan na gaya maka, ni ce maka yanzu maka ka tambaye ni ce ban son a zaɓe ni. In ma an kawo gwamnati ban son muƙami ko wani iri. To wani zaɓe kuma nake nema? Ai yanzu ni abin da nake zaɓa, nake fata Ubangiji ya sa ni cikin zaɓaɓɓe waɗanda za su samun gafara in sun taɓa cikin tashin hankali ba. Wannan shi a guri na, ba magana kuma wani a zaɓe ni ba.
Batun siyasan nan da ka ambata, wasu za su ce ƙila ko ka daina ƙila ko kuma ka yi la'akari da abin da yake faruwa ne mai yiwuwa a gwamnatin Sokoto, cewar ko mutane ba a yi mutane abin da ya kamata a yi musu, kai kuma ga buƙatar cewar to bari ka zo da kuɗinka ka share mutane hawaye.
Wani kuɗi kuma nake magana? Menene mutum dan ka ba da biliyan 1 haka ce gwamnati ta kasa? Nawa take samu a wata? Sannan kuma me kamata da in yi? Ni gani kai ma taimako ne za ni yi ga abin da gwamnati ka yi, in gani ma inda ta nan ka tanka je ta je wani abu, wannan kwamiti shi kuma zo dan taimaka. Da wannan niyya da gwamnati, duk abubuwa ne waɗanda aka ganin cewa an sa taimaka ma jama'a. So magana menene za ka zakkuwa da biliyan, me biliyan har za ka haɗa kanka da gwamnati? Ba abin da ya shafi harka da gwamnati, ba abin da ya shafi nan ga siyasa.
Amma me yasa wannan ƙoƙari ya tsaya kawai Sokoto?
Yanzu haka daga Maiduguri nake, bala'i ya same su. Yanzu na tafi Maiduguri, na kai musu gudunmuwa kuma na dawo. Saboda haka ba duk inda bala'i ya shiga kuma mutum na da hali kuma musulmi a bai samu mutum sai ya je ya kai. Amma shi nan Sokoto da lura ce, wajibi ne ga duk inda zan taya kai taimako, Sokoto shi ne na farko.
Kamar me ya fi shi maka tuwo a ƙwarya game da halin da al'ummar nan suke ciki, mai yiwuwa al'ummar ka ta Sokoto ko kuma arewacin Najeriya gaba ɗaya?
Ai duk ɗan arewa wanda ke kishin arewa, wanda kishin Najeriya, kuma da kishin jama'a ta yana baƙin cikin ga halin da arewa ta samu kanta a halin yanzu. Tattalin arzikin ƙasarmu da shi babu shi.
Kasuwanci babu shi, siyasar ma da muke takama babu ta, don ya babu ma babu, an raba kawunan mu. In ka ce duk ko ina za ka ga kan yan kan wannan ɓangare haɗe yake, amma mu duka wanga nan wanga nan, wani ba ƙaramin bala'i ba ne. Saboda haka dole in damu, dole hankali na tashi in ga cewa mu da muke ganin kamar yanzu wani bala'i muke ciki, in ba mu yi hankalin mu tashi tsaye ba, bala'in da aka gaba ya fi bala'in da a yanzu. Na farko dai, duk wanda ya ci ka yaƙi da ilimi ya gama da kai. Yau da in ka tai jihohin arewa, in ba manyan birane ba, karatu babu shi da firamare, babu secondary school. To duk inda an ka ci mutane da jahilci, an ci su da yaƙi. To inda duk ka diba manoma, 'yan bandit sun hana su noma, sai kuma sun yi noman ga sa samu abin da za su ci. Kasuwanci babu shi don babu jari. Duk inda ka dibi ɗan arewa halin muke ciki, muna cikin wani hali wanda yake sai abin da Ubangiji ya yi da mu. Kuma abin da nake jin daɗi a matsayin mu na musulmi, in mun koma gare shi, wala sai mu samu sauƙi.
Na karanta wani ɓangare na, ban sani ba, kamar sanarwa ce aka fitar lokacin da aka ba da wannan ita gudunmuwa, suna cewa kamar kana duba abin da ya faru shekara 8 na mulkin da kai na jama'a, da kai kuma kai ajizi ne ɗan adam, akwai inda ba lallai an yi daidai ba. Wannan yana daga cikin abubuwan da suka ƙarfafa maka gwiwa, kamar yadda ka kira abin a waiwaya baya, a yafi juna.
Haka ne, duk wanda an ce shugabanci ya shiga cikin rigima. In kawa Ubangiji laihi, ka je ka roƙi shiga fara yanzu, mai yahiwa ne sai ya shahi maka. Eh? Sunan shi ma haka nan mai yin gafara. Ka gane ko? So kaga Ubangiji bai da matsala ga shugaba. In kai in hakkin shi ne kai ka abin, amma shi mutum wanda an ka baka hakkin shi, sai ka roƙe shi gafara ga wani kurakuri da kai, ko dangan ko ba dangan ba. In haka sa duk ka samu dama ka ce ma jama'a duk Allah, duk abin da mutum yayi ya neman gafara. Saboda haka neman gafara a koyaushe ga shugaba kamata ta zama kullum.
Baka jin wasu za su iya cewa ai in Bafarawa bai yi wani abu na ba daidai ba, me zai sa ya dinga waɗannan maganganu a yanzu?
To zan bi abin da mutane ke faɗi? Ai ba zan damu abin da mutane ke faɗi ba. Ni abin da a zuciyata tsakanin da Allah ni shi sha min kai, ba abin da wani zai je shi faɗi ba.
Amma kana ganin wannan yunkuri ne haka da ya kamata a ce wasu takwarorinka 'yan siyasa kamar sun yi koyi da shi, saboda kila kamar yadda ka ambata halin da mutane suke ciki ba kawai a Sokoto ba?
Wannan ta rage ga kowa. Ni da abin da ya sha min kai shi ne na kai. Shi mutum in yi tunani can tsakanin shi da Allah.
Amma Hausa suna cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
To ai ni ba magana hannu ba ne, ni magana hidda kai ce ni kai. Ka gane ko? Wanda zai ga dama ya ce ah, abin da ba haura Allah ni ma Allah ina fatan ni ma Allah taimake ni ma haka nan. In yayi ni a tsakanin Allah sai ga Ubangiji ya taimake shi. Ka gane ko? Amma ka ba ni sai in ɗauko magana wasu waɗanda wannan ba aiki na ba ne. Ni dai aiki na gashi na yi, kuma na fatan ji ma na ƙara samuwa ƙara ba ni dama kuma in yi haka nan din har in ga tayata.
Eh, ai da yake a wannan ɓangare an saba ganin in 'yan siyasa sun samu da yawa sun fi komawa gefe su zauna suna cin duniyarsu da tsinke, kamar yadda ake cewa, maimakon a riƙa duba baya ana tunawa da talakawa. Kuma kai ka ce ba don siyasa kai ba.
Kaga ni ɗan sarauta ne, duk wani ɗan sarauta ya gadi shi taimaka ma talakawa.
Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Dalhatu Attahiru Bafarawa kenan a filinmu na Gane Mini Hanya. To don kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na cewa abu biyar da ya kamata ku sani kan zaɓen jihar Edo. Akwai kuma labarin wasanni, akwai hatsarin barkewar yaƙi a Gabas ta Tsakiya bayan har-haren Labanin. 'Yan takara 13 za su fafata a zaɓen shugaban ƙasar Ghana, yana nan a shafin namu. Kuma baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Muhammad Annur Muhammad ya haɗa shi, Ahmad Wakili ya haɗa mana sauti, Badriya Tijjani Kalarawi ke salama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.